Ruhin mijina a farke ba a barcewa kake min gizo. Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Zaman mu za yi riba na mun riga da mun saba. Fuskar ka ce abin duba, banda kamar ka na saba. Ruhin mijina, ku kyalen mijina, ina son mijina, wayo mijina, wayo mijina, ku kyalen mijina.
Ina kuma za ka tafi? Muna tsaka daga magana.
Magana ta gaskiya ASP, zan je in shiga sahun mutanen da ne da lafiyarsu domin na fara jin tsoron tsayawa tare da kai.
Allah sarki, yanayin aiki ne, da sannu kuma zan samu abin da nake so cikin bincike na.
Babu abin da zai canza daga abin da Allah ya hukunta kuma ya tsara. Ka sani mutuwa ɗaya ce kuma Habib ya yi ta, ballantana mu sare da tsammanin cewa Habib zai dawo.
A fahimtar ka kenan ko?
Wato, na kasa gane ina kalamanka suka dosa.
Me yasa ka kashe Habib, Dr. Salman?
What?
Me yasa ka kashe Habib?
Kai, gaskiya na gode abokina.
A haba Habib, ai an riga an zama ɗaya kuma.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya muna alfahari da kai, likitan likitoci. Baka da kyas ko kaɗan.
A haba, na gode Habib. A gaishe min da madam.
Cewa za ka yi zuciyata, in dai a kanta ne, ko shafin farko na feji na ni ban buɗe ba.
Sharukan kenan. Na san yanzu sai kai ta zuba kamar kanyar da babu daɗi.
Zan isar da saƙonka, na san dole sai ta baka tukwici.
Kai dai ka ar bakinta ka ci mata albasa.
Ta mun riga mun zama ɗaya, kaga abun yana fa matsowa. Kar ka manta ku ne gaba-gaba a cikin sha'anin nan fa.
Ai dole mu abu namu maganin a kwaɓe mu.
A kawai ka bari.
Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so.
Allah sarki Habib, mutumin kirki, ban taɓa ganin ɓacin rai a fuskarsa ba. Baya faɗa da kowa, halinsa irin na 'yan aljanna ne.
Dr. Salman.
Na'am ASP.
Tsawon wani lokaci kuka ɗauka da Habib?
Tun muna yara. Da jimawa.
Zaman mu za yi riba na mun riga.
Amma ka taɓa ganin abokin faɗan shi kuwa?
Gaskiya. Saboda Habib baya faɗa da kowa, burinsa ya faranta wa kowa, ko da ko shi zai iya rasawa.
Allah sarki, al'amarin ne yana taɓa min zuciya.
Me kenan?
Mutuwar Habib.
Gaskiya ne.
Me yasa aka kashe Habib? Kuma waye ya kashe shi?
A gaskiya ASP yana da kyau a bincika a gano wa ya kashe Habib daga yanzu zuwa faɗuwar rana, mutum ne ko aljani.
Ya Allah, kai ka ce mu roƙe ka, za ka biya mana dukkanin wani buƙatunmu. Ya Allah, idan Habib ya mutu da gaske, ya Allah, don tsarkin mulkinka, Allah ka ɗauki rayuwata.
Ita ko mutuwa in ta zo mata sanarwa.
Wayo mijina, ruhin mijina.
Ki yi haƙuri, kar ki yi saɓo. Ki sani Habib bai mutu ba.
Domin ko yana raye a ruhinki.
Gwara ma Ubangiji ya ɗauke ni. Allah Allah nake in je in same shi a can. Ni rayuwar mu yadda muka tsara a nan.
Kar ki yi haka ba, ki haƙuri kin ji.
Ki haƙuri kin ji tawa, Nabila yau ne macewa.
Habib ya dawo. Habib ya dawo.
Ta ƙyale kowa da ni da ke ba rabewa. Kina cikin ruhina abadan ba gushewa. Kan yi lahu ya tsara daga aure sai rabewa. Mutuwa gaskiya ce, addu'a za ki riƙewa. Allahu shi za ki riƙe, ki bar su su kai ni can makwanciya. Mafi daɗin soyayya ta ku kai ni ramin ƙabarina. Nabila kuka ki daina, dan Allah share hawaye.
Ka fito in ganka. Kar ka bar ni ni kaɗai a cikin duniyan nan. Kana ina?
Nabila kuka ki daina, dan Allah share hawaye. Na tafi sai wata rana.
Na sani akwai raɗaɗi da damuwa a cikin zuciyarki, amma ki sani akwai Allah. Duk da na same ki cikin wani hali mara daɗi, na so in miki wata tambaya guda ɗaya kacal. Shin a tsawon rayuwarku ke da Habib akwai wanda kika taɓa gani ya yi faɗa ko ya gaya masa magana?
Ban taɓa gani ba.
Ki dai tuna, Malama Nabila, ta haka ne kaɗai za mu samu wanda ya raba ki da ruhin mijinki.
Na tuna.
Waye?
Akwai wata sunanta Nadiya.
Menene alaƙarta da shi?
Tana son sa.
Shi ma yana son ta?
A'a, ko ɗaya.
To me ya faru a tsakaninsu?
Ba na taɓa mantawa, ta yi mummunan furuci a tare da shi. Wata rana muna tare da shi a gurin hutawa.
Nabila ta Habib ba gaba da gaba ba. Kai ko ta bayan ma sai an shirya.
Kaga ko? Za ka fara ko?
Ai gaskiya ne. Kin san an ce yabon gwani fa ya zama dole.
Shikenan ai, bana musu da kai saboda matsayin da kake da shi a cikin zuciyata.
Kin gane, ke ce a cikin tafiya da zamana. Ki jalin zamina na.
Ƙarya ne Habib, hakan za ta kasance ne idan bana raye a duniya. Wallahi Habib, kai nake so na aura.
Ni kuma Nabila nake so. Ya kamata ki gane Nadiya. Ni ba naki ba ne, kuma ba zan taɓa zama naki ba har abada.
To mu zuba mu gani Habib, ko ka aure ta ba za ka rayu da ita ba. Sai na zuba maka baƙin ciki da nadama a rayuwarka. Na gaya maka. Mu zuba mu gani ni da kai da ita.
Tabbas ita ta kashe Habib, babu tantama babu ja'in ja. Nadiya ce ta kashe Habib saboda ta rasa shi a matsayin wanda take so. A ina za mu same ta? Za mu je duk inda take. Saboda ita ce amsar tambayar mu gaba ɗaya. Nadiya, kina ina? ASP Babangida Kahutu yana tafa yanzu gare ki. Kuma ki sani, ko ƙarƙashin ƙasa kika shiga sai na zaƙulo ki, ba za ki ci bilis ba. Ba za mu bari ran Habib ya tafi a banza ba.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwana san baka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa.
Ita ko mutuwa in ta zo mata sanarwa.
Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda, na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwa na suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba ai mun hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi san danƙa maka ragamar zuciyata.
Alkawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba da kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah, Kalisa.
Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take, Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwa ta, Anas.
Baya son ki, Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar ita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci.
Alkawarin
Gidan nan ina suke? Munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi. Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin ƙafa yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima, kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abin da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe ya shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne aure kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango